Ki Hajiya.
Yau abin da ya faru shine mun je aiki a wannan gari Kefi, an gayyace ni. An tura mun daga farko 100,000. So amma ban san me aka tsayar akan nawa za a bani ba. Ko ya matsayin aikin yake. Na je na yi wannan aiki a matsayin zan kwana 4. Da na je zan kwana 4 sai aka samu carry over.
Wato
So sai ake neman aka samu karyewar schedule. Sai aka ce ana son jarumar da za ta zo ta haurar ɗin da ya kamata a dora ta a matsayin ita ce jarumar fim ɗin. Sai na kira musu Zara Diamond, sai ba a shirya ba, ta ce ba za ta iya zuwa ba, ya mata nisa. So na tafi da kaya na siyarwa. Da na je da kayan siyarwa sai na ɗan tattallata a gurin da yake da jama'a. Shi wanda muka je wa ainihin aikin sai ya min ciniki. Ya min ciniki, mun yi ciniki ya kai kamar na 720,000 ne ko da 30. Na dai manta saboda lissafin kasan sai an duba.
Haka.
So da ya tashi biya na kuɗi, wannan zai sa min 270,000, sai ya sa min 240,000, sai ya yanke 30,000. Wannan zai sa min 255,000, sai ya sa min 220,000. To da aka tura wannan kuɗi da za a ba Zara Diamond, ta ce ba za ta samu zuwa ba, ina ya gobe za mu tafi kenan. Ina sauraron in ji ƙarin kwana biyun da na yi a nawa na yi su. Da ya zo sai ya ɗauki 5,000, sai ya ce min, "Hajiya, ga wannan ki ƙara mai a tun da za ku tafi da safe ba za mu haɗu ba." Na karɓi wannan kuɗi, wayannan kuma kuɗi da aka bayar a bawa ita Zara Diamond dama already ma ban sa mata su ba. Suna akawun ɗina. Sai na ce wa Salisu Mariri, to maganar labarin cikon kuɗi na ba za a tambaye shi ba. Sai Mariri ya ce, "Kika san alherin da zai miki gaba?" Ya ce, a harkar kasuwa daban, harkar alheri daban. Duk abin da za ka yi da mutum ku yi shi da ƙa'ida.
Haka.
Sai ya ce min a inda ya haƙuri, muka kamo hanya muka taho. Da muka taho na zo, to daga ƙarshe sai na ga voice ɗin Zara Diamond akan ba za ta je ba, sai na kira shi, sai na tura masa wannan voice. Sai na ce Zara Diamond ba za ta zo aiki ba, ta ce ba ta da lokaci, ya mata nisa. To a damun da kuɗi, sai na ce to a yaya za a dawo da kuɗi ba mai lissafin kuɗi na da nake bin ka ciko ba ka cika min ba. Sai ya haɗa ni da wani barista a nan Kano. Baristan sai ya kira ni ya ce, "Adama, me ya faru?" Na ce masa kaji kaji abin da ya faru. Sai ya ce, "To yanzu ke nawa za a baki haƙƙinki na kwana 2?" Sai na ce 150,000. Sai ya ce a yayi yawa. Ki ɗauki 100,000 ki dawo min da 100,000 a mayar masa kuɗin. Sai na ce masa ba damuwa. Wannan shine abin da ya faru. To ɗazu ina zaune sai na buɗe WhatsApp, sai na ga ya mun voice yana ce min zan gani, zan gani. Sai na ce kalmar za ka gani fa wata magana ce daban. Me zan gani a dunkule? Zamani ya canza, akwai kidnappers, akwai abin nan. Na ce me zan gani? To sai baristan da ya kira ni ya ce min, "Hajiya, don Allah ba girman ki ba ne, ki yi haƙuri," waye waye dai. Na ce to duk wanda aka ce ma ya haƙuri dai an cuce shi.
Gaskiya.
Wannan shine abin da ya faru, abin da na sani kenan.
Amma su suna yana batun cewa ya tura kuɗin, ko da yake baki buɗe masa batun cewa ita yarinyar ba za ta zo ba kawai.
Ta ajiye voice din ba za ta zo ba ma, sai daga baya ma na ga voice ɗinta da yake ban hau WhatsApp ba. Daga kana gani kuma take na tura masa tun a ranar.
To yanzu Hajiya, wani hali ake ciki? Kun yi batun mayar masa da kuɗin ne ko kuma kaka ake ciki yanzu?
An mayar mishi kuɗin shi.
Kin mayar masa da kuɗinsa?
An mayar mishi 100,000 ba? Balance ɗin shi 100,000 an ba shi.
Na'am.
Haka zancen yake.
To, muna godiya Hajiya, za mu tuntuɓe shi shi ma mu ji ɓangaren.
Ba ka da matsala, ba ka da matsala.
Na gode.
Ni ma na gode.
Madalla.
Allah saka.